Nijar ba zalunci da mu gani ba. Tun daga mulkin mallaka ake zalunta mu. Mulkin mallakar ya zo ya ƙare, aka koma aka canza ma zaluncin wani salo. Bayan an ce muna da ‘yanci, kuma aka kawo wani zalunci kala daban-daban aka dora mana. Ta yadda in kuka yi nazari mutane za ku ga ɗan Nijar, na rantse da Allah, babu wani abin da za ka gwada mishi na wahala wanda bai taɓa ganin shi ba. Sai fa in kai yaro ne ƙarami, ƙila shekarar ka 15, 20, an haihe ka iya cikin gari baka taɓa fita ba. Amma ka tambayi shi baban naka, ba a Damagaram ne yake ko a sama ta bakwai yake, in dai ɗan Nijar ne. Ba wai birni ba, ko a sama ta bakwai aka yi, in dai ya shekara 60 to ya sha wahala. Tambayi masu kuɗin da kake ganin, duk wanda kake ganin zuwa da manyan gidaje, sun taɓa zuwa Libya a ƙasa, su kora dabba a ƙasa neman kuɗin wannan kasuwanci, su kora sai sun kai Libi a ƙasa su sayar su dawo. Ba mamaki wani ya tarbe su ya ƙwace abin nan. Ka tambaya kai Alhaji Amma ya azam, kowa ya san shi.
Gaskiya ne.
Da kanshi a ƙasa ya je Libi ya dawo, ya je Libi ya dawo, yana nan da shi. Yanzu wanda ya tafiya daga nan har cikin Libi, ko a mota ka je Libi ka wahala, to wanda ya je a ƙasa ka gaya mishi wahalar Nijar? Kuma ka tambayi mutanen Zabar, su ne 'yan kasuwa asaliya. Daga Zarmi zuwa Zangon Daura kilo nawa? Alal aƙalla muƙaddara shi zai kai kilo 100, ya fi 100. To wallahi daga Zangon Daura mutane suke ɗauko kaya, ko a raƙumi ko a jaki ko a ka, sai an kai shi Zarmi, kuma an iya tarbanka a ƙwace kaya. Ƙasar da take da arzikin uranium, ana hudda tantan na uranium shekaru 60, ‘ya'yanta suna dako. Kadiba daga nan zuwa Zangon Daura a ƙasa kawai, ka ɗauko turmin atamfa zane uku na kwatin 40 40 a ka, ka biyo dare sai ka kawo durum ko ka gada ko ka gogo, a baka jika 4, dala 20 20. Ɗan Nijar zai je ya yi wannan dakon nan gida, jika 4 ce zai samu, da azumi ya yi sahur da kunu na bara, da marece ya buɗe baki da dambun dissa, kuma ya yi wannan dakon ya zo ya ajiye, bai hanawa duwan ya gamu da shi a hanya, he ya buge shi da gora ƙwace kaya. Ɗan Nijar bai yi ridda ba, Allah ya tsare mishi imani. Kuna nufin Allah ba zai kama waɗannan azzaluman ba? Kana nufin waɗannan azzaluman su tafi a banza?
Sha a banza bai.
Shi ya sanya da mutane suka sanya ma 'yan Nijar da takunkumi. Su ban san ba wannan takunkumi da kuka sa bai kai ba wanda muke ciki da. Na rantse da Allah, idan ka sami 'yan Nijar galiban ɗinsu kashi 90 cikin 100, ka tambaye su da bare da bare ne bambanci, ba abin da ya bambanta musu. Da ka sa takunkumin da babu takunkumin dama a ciki suke. Yanzu da ka sa ba su ma san ka sa ba, sun shekara 60 da shi. Yanzu za ka yi rashin hankali ne kasa. Da haka wanda bai san ba abu yake jin zahin abu.
Ƙwarai.
Ɗan Nijar ba daren da jemage bai gani ba. Allah ta'ala ya samu dace. Da haka azzalimi Allah ba zai ƙyale shi ba.